To, Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Godiya ta tabbata ga Ubangijin tsarki. Littafin Wata Alƙarya, kashi na 12. Littafin Rabi'atu Adamu Shitu, matar Usman Ringim, ta wallafa domin nishaɗantar da ku masoyan. Ni kuma taku a yau har kullum, Fans Larisa Three Sister. Mun tsaya ne inda Maryam kuwa a daren ta zauna ta yi jigum, tana tunanin hanyar da ya dace ta bi don ta bar gidan kafin safiya. Bana na tafi tun a daren nan, idan na ce zan kai safiya za a iya samun wani iya ganina. Abin da ta raya a ranta kenan. Cikin nutsuwa ta tattara 'yan kuɗaɗenta ta ninke su a zaninta, sannan ta leƙo daga cikin ɗakin ta, babu kowa a tsakar gida. Saboda haka sai ta koma ta ɗauki wayarta da sabon layin da ta siya da ATM ɗinta. Da ta zo fita kenan ta ji motsi daga wajen. Sai ta yi saurin komawa, garin komawar ne ta buge wani kwanon ya yi ƙara. Sai shiru baya ta rarrashi kwanon ya daina katantanwa a ƙasa. Sai kuma ta ji muryar mahaifiyarta kiran sunanta, "Binya!" Ta fito jiki babu ƙwari. "Kina waya ko?" Maryam ta girgiza kai, "Ba waya nake yi ba fa." Ta galla mata harara tamkar idanuwanta za su zazzago saboda tsabar girmansa da ja da suke yi. "Ba ni wayan." Kakkausar muryar mijinta ta katse mata hanzarinta cikin cewa, "Amurka nukanka Amurka, zo nan." Sai kicin mama ba za ta je ba, sai ya ƙara yi mata tsawa. Take ta bar ta a tsaye ta wuce kiran nasa. Ba shirin Maryam ta cire takalman kafarta ta farfala waje da gudu. Ƙarfe 8 a daidai lokacin Allah Allah take yi ta samu motar zuwa Sokoto. Ai kuwa bata zo kai ga shiga tasha ba wani mai mota ya zo gifta kamar wasa, ta saka masa hannu ya tsaya. "Sokoto kuka yi?" Wurin an ɗaya rage cikin sa'a duka mazaje ne a cikin motar, haka ta haƙura ta kuntata a baya. Ƙarfe kusan 12 da wani abu motar ta iso Sokoto. Ba ta yadda ta je gidan wasu ‘yan uwan mahaifiyarta ba, lambar mahaifinta ke ta faman nema tun tana cikin motar, amma wayar a kashe. Saboda haka ta tsure ta rasa yadda za ta yi, gashi dare ya raba. Ya zama dole ta kirawo Mujahid, ta kira lambar shi ma ya rufe. Yanzu ta tabbatar ba ƙaramin ganganci ta yi ba. Tsaye a bakin tasha tana tunanin abin da za ta yi, sai ta ji wata murya a bayanta na cewa, "Kin yi dare ko?" Ta kalli mai maganar wadda suka zauna waje ɗaya ne. Ba ta ga ba ta da wata gamsasshen yadda za ta yi da shi, don haka ta ce, "Zuwa za a yi a ɗauke ni yanzu." Ya jinjina kai, daga gani ba haka ya so ta faɗa ba, ya so ya samu ‘yar tayin kwana, saboda haka sai ya tsare masu mashin ya haye ya tafi. Tsohon mutumin da ya yi ta hirar dariyar a motar ta gani shi ma yana ƙoƙarin neman abin hawa, don haka sai ta yi sauri ta ƙara kusa da shi. "Sannu baba." Ya dube ta ya yi dariya ya ce, "Sannu ya ‘yar baba." Ta ji daɗin amsawar da ya yi mata. Ta ce, "Baba, na yi dare ne wala, gashi kai tsaye ba nan zan sauka ba, Kano na nufa." Ya ɗan dakata yana kallonta, "Kina nufin baki san kowa a nan ba?" "A nan mahaifina yake yawon mota. To amma na kira shi bai amsa ba. Shine kuma wanda na dogara idan na zo zan zauna a inda yake. A duk da cewa a Yawure yake zaune da matansa." Ya ɗan zaro idanuwa na mamaki, "Matansa? Ba mahaifiyarki yake tare da ita ba?" "Eh, ni sau biyu na taɓa ganin mahaifina. Sai waya da muke yi da shi a ɓoye." "Saboda me ya haka ya yi zafi?" "Mamata Kiristan ce, shi kuma musulmi ne, aka raba auren. Tafi da namijin yayana, ita kuma ta tafi da ni." "Kenan ke yanzu Kiristan ce?" "Eh, amma yanzu haka ina kan hanyar komawa musulunci don abin da zai kai ni Kano kenan. Guduwa ne daga gidanmu." Wani ɗan yi murmushi, ya ɗan yi shiru har ta fitar da rai zai taimake ta, sai ya ce, "Yarinyar, zan taimake ki ba don komai ba sai don komawa da za ki yi musulma. Wannan ita ce sadakar da zan miki, mu je." Ta ji daɗi matuƙa, suka tafi tare da bin shi a baya cikin gidansa. Ɗansa ya fito ya haɗu masa gida, ganinsa da mace ya yi zuru-zuru. Baban ya ce, "Rufe gida yaro, baƙuwa na samo mana daga tasha." Yaron nasa ya dube ta sosai yana duban mahaifinsa nasa cike da wani tunani na daban. Da shi da mahaifiyarsa sun yi turus suna kallonta, domin duk sauran yara sun yi barci, don nasa na duban yarinya cike da mamaki. Yarinya ce ta gudo daga gidan iyayenta, daga nan Kano za ta je Domin ta amshi musulunci tare da muka taho da ita tun daga Zuru. Na yarda da ita, ba mai cutarwa ba ce. Ko kwantar da hankalinku. Saurayin da yake rakuɓe a jikin ƙofar ɗakinsa ya ce, to ke gun wa za ki je a Kano? Ta dube shi, ba zan yi muku ƙarya ba, gaskiya zan sanar da ku. Wata ɗaya da ya shuɗe akwai wani baƙon da na yi daga Kano, ya zo nan wajena, shi musulmi ne. Na kuma yi masa alƙawarin zan musulunta in har zai aure ni. Ya gama gyara komai, yanzu ni yake jira na je mu yi aure. Shine abin da ya fito da ni daga gidanmu. Kuma ba zan ƙara komawa ba har abada, tunda kashe ni za su yi. Ya sunan wanda zai aure ki? Sunansa Mujahid. Matashin ya yi dariya, ya zaro wayar sai ya fito da lambar Mujahid da ke wayar sai ya ce, wannan ce lambar sa? Ta ce i, ita ce. Ta faɗa tana kallon sa da mamaki, tana jiran ta ji abin da zai ce. Ya ba mu labarin ki a lokacin da zai zo garin ku. Motar mu ɗaya da shi daga Kano zuwa Zuru. Yanzu dare yayi, da safe zan kirawo miki shi. Baba da mahaifiyar matashin sai suka zuba masa idanu. Ashiru, ya aka yi haka? Wallahi baba, ikon Allah. Ina ga na ba wa maman labarinsa wanda ya gaji da jiran fasinja ya biya kuɗin wanda ba su zo ba don dai a tafi saboda saurin da zai je inda masoyiyarsa take. Mahaifiyar ta hau jinjina kai tana tafa hannu, ikon Allah, ka ji wani abu kuma. Shi ya sa mutum ma mutum a duk inda kuka haɗu da shi. Yanzu ga shi haɗuwar arziki ta sa ku zumunci da wacce ya je domin ta ta faɗo hannunka. A mutumin mutunta ta a gidan da sanyin safiya kuwa ranar Alhamis aka saka ta a mota. Bayan Ashir ya yi kirawo lambar Mujahid har sau uku a kashe. Don haka kawai suka yanke shawarar su ɗora ta a mota ta taho don ta isa Kano da wuri. Bata samu ya amsa wayar ba sai da suka iso Zamfara. Misalin ƙarfe 10:30 ya kira ta. Maryam, da fatan yanzu kina kan hanya. Ta faɗaɗa murmushin ta ce, ina kwana, lafiya ƙalau, kin tashi lafiya? Lafiya ƙalau, albishirinka. Mujahid sai da yayi murmushi sannan ya ce, goro. Ta ce fari ko ja? Ya ce fari. Ka san wani Ashiru? Ashiru, Ashiru a ina? Da kuka haɗu da shi a mota? Yes, na san shi. Ya aka yi ne kun haɗu ne? Kwantar da hankalinka, na baka labari daki daki, ina jinki. Ta kwashe duk abin da ya faru tun daga lokacin fitowarta daga gida kawo zuwanta gidansu Ashiru da kuma yadda aka nemi layinsa ba a samu ba har zuwa yanzu a inda take. Wai kina Zamfara yanzu? Yanzu haka ma mun ɗau hanyar zuwa Kano. Ka san sammako ne ba irin na ka sammakon ba, kuma daga Sokoto na taho daga Zuru ba. Haka ne. Allah ya kawo ku lafiya. To ai ni bai kamata na je ko ina ba, ya zama dole na je na jira. Ka tafi ka yi harkokinka, sai dai da zarar na kusa zuwa zan kirawo ka. Wani gari ne daga an zo an kusa zuwa Kano? Ki tambayi 'yan mota da an zo Gwarzo su gaya miki, idan daga Gwarzo zuwa Kano bai wuce awa 1 ba ko 1:30. To insha Allah zan yi wa direban magana. Zan kashe ma wayata ne saboda ga kiran mamanmu ke shigowa, zan kira ka da sabon layi. Ok, sai mun ƙaraso. Mujahid na sauke waya ya kirawo Aminu ya sanar masa. Abin da Aminu ya ce kawai ya je ya ɗan yi abin da zai yi a kasuwa, ya dawo su tafi gidan su sayi abin da ya dace. Masha Allah. Haka Mujahid ya yi, don ko minti 30 bai iya yi a kasuwa ba ya kira Aminu suka haɗu. Me ya kamata a yi da Malam? Sauri za mu yi mu je mu yi siyayyar kayan ɗaki da abin da ya samu. Kamar me? Kayan ɗaki mana. Mujahid ya ce 200,000 dai na tanada. Allah ya sa za ta isa, mu je mu gani. Suka isa Gwaron Dutse suka taya gadaje da kujera, kuɗi ne masu yawa. Aminu, bayan gidajen nan akwai maganar kayan kicin. Idan aka ce mun sayi kujera 80,000, mun sayi gado 130,000, kaga za a samu matsalar rashin siyan abubuwa masu muhimmanci. Ni tunanin da na yi kawai yanzu mu sayi kujerun, sai mu sayi katifa da zannuwan katifa, mu je wani shagon mu sayi kayan kicin da 'yan kayan abinci. Kaga daga baya sai na yi mata gyara a tsakanina a tsanake. Ni wannan kujerun ma da barin su na irin su nake so ba, kawai dai a yi maneji. Aminu ya ce ka zo da tunani mai kyau. Haka suka yi, aka kai komai gidan ba tare da mace ko ɗaya ta taya su ba suka gyara. Misalin ƙarfe 2 ya ji an kirawo shi, ya ɗauki waya. Waye? Ta tuntsire da dariya. Sabon layi na ne, mun zo Gwarzo mai don mu yi nisa da baro Ba. Dan sai da na samu kati sannan na kira ka. To shikenan. Nan zan wuce tashar in jira ki. Ni a lokacin a Kabuga suka sauka. Ni ban san ke a inda za su sauke ki ba. Tambaye shi. Tana tambaya ya ji amsar direban ya bata, wato Kabuga. Don haka ya ce to shikenan. Allah ya kawo ki lafiya. Kayan abinci ne ya rage ba a siya ba, sai ya bai wa Aminu motar da kuɗaɗen ya je ya siyo shi, shi kuma ya je ya hau a daidaita ta ya tafi Kabuga. Ƙarfe 4:30 daidai ta iso Kabuga. Ta buɗe idanuwanta ta ganta a cikin garin Kano, garin da masoyanta abin alfaharinta ke ciki. Sai ta faɗa fara'a, daɗi ya cika mata zuciya. Ta sauko daga motar tana laluban wayarta don ta kirawo Ummu Mujahid rabin ranta. Tana ɗora wayar a kunnenta ta ji muryarsa daga bayanta na cewa lale marhaban da zuwan Maryam birnin Kano. Ta sauke wayar kafin ta jiyo ta sake wanda daɗin murmushi mai fassalar da jin daɗinta. Ta jiyo suka yi ido biyu da shi. Yana sanye ne da manyan kaya, shadda da wadatu. Ta wadatu da aikin hannu, sai hula zanna ta kafu a kansa tamkar wani babban magidanci. Haka take kallon sa, kimar da kwarjininsa ta fito a cikin idanuwanta. Ta sake ajiyar zuciya, ashe kana kusa. Ai ina kusa rabin, na kusa rabin awa a nan wajen. Ya kika ga zo garinmu? Masha Allahu Mujahid ɗina. Suka tsira wa juna idanu suna kallon junansu da murmushi. Ji take kamar ta faɗa jikinsa saboda samun daidaituwar nutsuwarta. Geson tsaye mai keke napep suka ƙarasa ta shiga. Shi ma ya shiga a sannan ne Mujahid ya ce nan hanyar za mu je nan gaban Dabai. Mai napep ɗin ya ɗaure fuska gami da cewar 200, 500 kuɗin ku. Mujahid ya dube shi. Har 500 abokina? Ai kawai dai na amsa ne zan je, amma ba don na yi ba miƙewa zan yi. To shikenan mu je. Suka durfafa hanya, kallon kallo ne ke kokana tsakaninsa da ita suna murmushi. Za ta yi magana sai ya sa mata hannu alamar ta yi shiru. Maryam, Maryam, kin sha hanya? Ta yi dariya. Ai ban sha wahala ba kamar kai, tunda tafiya ɗaya na yi daga Sokoto kai tsaye nan na taho. Bai bari sun ƙarasa ƙofar gidan ba, tun kafin a ƙarasa suka sauka ya sallami mai napep ɗin. Gidan kai tsaye suka nufa, ya saka mukulli ya buɗe suka shiga ciki. Garin Kano na da kyau Mujahid ya yi murmushi. Baki ga komai ba Maryam, don baki shiga birnin ba. To ta jinjina kai, da alama na ga university ɗin nan a nan a can baya dama a farkon gari take. Ya jinjina kai, a nan ne BUK ba. Ta bi kayan kujerun da kallo, a cikin leda suke. Ta dube shi. Wai har ka fara haɗa kayan ɗaki? Dariya yayi, to in ban fara ba yaushe zan yi? Ai ba ni da wani jinkiri Maryam. Yanzu ki huta dai ki ci ki ƙoshi. Ga lemuka nan na zaɓo miki da su. Zan yi wa Aminu waya ya taho mana da abinci. Ta fito mata da lemumuka Maltina da sauran lemuka, ta ɗauki Maltina ta fara sha. Na ji daɗi da ganin ki. Na ji daɗi da kika cika alƙawari. Ai ina zan musulunta saboda ni ma na cika maka alƙawarin nawa. Ba zan ƙara kwana a matsayin ina fafura ba. Daɗi ya cika masa zuciya ya ce ki nutsu tukunna. Ko yanzu zan musuluntar da ki. Sai dariya ta ce ni ma fa zan iya musuluntar da kaina Mujahid, domin na sha jin yadda ake musuluntar da wasu. Su duka suka yi dariya. Da ta gama da Maltinar ta miƙe tana duba gidan. Ba wani babba ba ne sosai, amma ya tsari tiles ne gaba ɗaya gidan. Toilet har cikin banɗakuna da na waje da na ciki. Ga parking space nan na mota ɗaya, gidan ya tsaru babu laifi. Ba su jima ba ya ji ana ƙwanƙwasa ƙofar. Mujahid ya ce ka shigo mana. Aminu ya shigo da makullin mota a hannunsa. Amma dai ka fito ka taya ni kwashe kayan duka ko? Bayan ta kalli Aminu tana murmushi haka haka har kasa ta duka ta ce abokin ina wuni? Ya amsa cike da jin daɗin yadda ta yi masa a durƙusa. Ya za ta yi irin matan nan ne masu ɗaukar kai. Ka huta mana sai mu je har ni a kwaso kayan. Bar shi dai mu je mu kwaso, hutun jaki ne da kaya. Sai dariya, to mu je. Duk da sun hana ta amma ta ƙi hannuwa. Da ita aka kwaso komai, kayan kicin ne da sauransu, da yake kicin ɗin da gini aka yi musu kanta sai komai ya zo da sauƙi. Su Mujahid da Aminu suna sallah, tuni ta fara jeran kayan kicin. Ko da suka gama sai mimmiƙo mata da suka dinga yi. Bayan sun gama sai suka ce za su je su dawo ta ƙara hutawa.
Ita kuwa bata samu ta zauna ba, aiki ta ci gaba da yi. Ta fito ta falo falo sosai, sannan ɗakin ma ta gyara shi, duk da iya katifa ce da leda. Amma yadda ta tsara shi ya yi masifar kyau daban daban ƙawa. Sun dawo ɗauke da kayan abinci da sauran wasu abubuwan da Aminu ya manta, hatta replacing ɗin gas sai da suka yo suka dawo. Dariya Mujahid ya yi mata ganin yadda ta yi kace-kace da aiki. Lallai kin haɗu irin wannan aikace-aikacen haka, ga tafiya kin sha, ba za ki huta ranki ba. Ni na saba da aiki, shi yasa ban gajiya da shi. Yanzu dai me abin yi? Mujahid ya ajiyar zuciya ya ce, yanzu mu tafiya za mu yi, ai ba matsala, za ki iya kwana ki kaɗai. Ta kalle shi tana dariya, akwai wani abu da yake zuwa yana cinye mutane ne? Shi ma dariya ya yi, kin san wasu suna tsoro. A nan cikin mutanen zan je tsoro, ko da ke manta inda muke ratsawa ne da daddare. Ya yi dariya, to shikenan, yanzu za mu wuce, sai da safe idan na dawo. Ki yi girkin ki da safe, yanzu kuma ga kajin nan da muka siyo da sauran abinci da kika ci, ai za su ishe ki ko? Kada ka damu Mujahid, ni ɗin nan yanzu dai wani kalmar shahada, sorry fans. Aminu da ke baki ƙofa wani tausayinta ne ya mamaye shi. Lallai so mahaukaci ne, mahaukacin abu ne, ka gwammace ta yi komai saboda so. Ai kin iya karatun, karanta mu ji. Ta fara karantawa, Aminu ya shiga mamaki, sannan ya ce, sai wanka kin iya? Na iya, bari ka ji ko zan yi kuskure. Nan ma ta zayyana masa yadda ake yi, ya jinjina kai. To karatu fa? Ko da yake wannan ba sai na ce miki ga yadda ake yi ba, sai dai duk sallah za ki yi sai kin karanta Fatiha, sannan za ki zaɓi wata surar ko yaya ki karanta ta. Kamar idan na kammala alhamdulillahi rabbil alamin, sai na ɗauko sabbi ko ban ga da gama ba duka ta yi. Su biyu ta da suke kallonta suka yi dariya, ita ma ta kama dariya. Na yi shirme ko? Ta tambaye su. Aminu ya ce, babu shirmen da kika yi, tsananin mamaki ne na ya sana nake dariya. Wani Mujahid da ke ta ƙara duk da cewa a salon ya sa sai ya ce, to za mu tafi, amma shi wannan sai gobe. Tun a hanya Mujahid ya sanar da Malam Kabiru suka ajiye wayar cewar gobe da safe su haɗu halin misalin ƙarfe 10 a sabon gidan nasa. Mujahid ya ajiyar zuciya ya dubi Aminu da ya yi shiru a gefe ɗaya. Aminu ya kaga mutuniyar? Aminu ya jinjina kai. Ka yi sa'a wallahi, ban yi tsammanin haka take ba, babu ɗa namijin da zai yi mu'amala da ita bai ji ta shigar masa rai ba. Murmushi Mujahid ya shashe, kowa ma zai ji abin da nake ji. Wallahi dan ma mu'amalar da kai da ita bata taka kara ta karya ba, tana da matuƙar kirki, sannan da alama wannan idan addini ya ratsa ta sai ta zama malama. Ka yi addu'a Allah ya baku zaman lafiya, Allah ya kaɗe fitintunu, amin. Mujahid ya faɗa haɗe yin wata ajiyar zuciya mai nauyi. Sai da ya fara zuwa ya sauke Aminu, sannan ya dawo hanyar gida. Yana isa gida da ta tare shi da tambayar daga ina guri, ya samu ya zauna ya ce, na je zance ne. Idanuwanta suka firfito kamar wacce ta ga ajalinta. Zance? Imana, ban isa na je ba ne? Ta sake ruwan da ta ɗebo ya faɗi ƙasa, falon gaba ɗaya ya jiƙe. Yana mata dariya sai ya dawo yana kallonta cikin harara. Wani irin hauka ne haka? Ai baka ga hauka ba. Wayarsa ta wawura tana cewa, ai na san duk gun yar iskar da ka je sai da ka kira ta da ka isa inda take. Tsaye yana kallon ta saboda ya riga ya san wayar da yake yi wa Maryam waya ya ajiye ta a mota. Lambar Aminu take ta gani, shi ya fi kira akai-akai. Ta kira lambar sa tasa ta yi tsaye, shi ma zuba mata idanu yayi yana son ya ji abin da za ta tambaye shi. Ya aka yi ne? Ba shi ba ne malam, kai ne baƙin munafikin da kake raka shi zance. Ta ƙasa shi tare da zayyana waɗannan kalaman waɗanda Mujahid bai taɓa tsammanin za ta furta su ba. Cikin tsananin zafin nama ya wabce wayar daga hannunta. Allah ya sawo wajen kokawar ƙwace wayar ta katse, domin tsalle take yi tana darawa tana zagin sa. Mujahid ya fiske wayar cikin tsawa, ba ki da hankali ne? Aminin kike cewa baƙin munafiki kike zagi? Daga yi miki wasa ya hau numfarfashi yana neman layin Aminu.
Ni za ka raina wa hankali? Ai da sai da jikina ya bani tana wajen wata, kuma wala babu wani mayin cewa da za ka yi. Allah baka isa ba. Hello Aminu, dan Allah ka yi haƙuri. Ban zata yarinyar nan ba ta da kunya ba sai yau. Dan Allah ka yi haƙuri, idan na zo gobe ma yi magana. Ya aka yi ka bari ta san? Mujahid ya katse shi domin gane Aminu a tunaninsa Rukayya ta san da Maryam. Wallahi rainin hankali ne, na rantse da Allah ba a isa ba. Ni za a raina wayo? Zuciyarsa ke shawarar tasa da ya rarrashe ta shine kaɗai abin da ya fi sauƙi, saboda yadda ta ɗauki lamarin ba da wasa ba ne. Dama an ce su 'yan kasuwa nan haka suke, sai da ƙawaye na suka yi gaya mun ɗan kasuwa baya isa zama da mace ɗaya. Yanzu ga irin ta, na rantse da Allah in har kishiya za ka yi mun, sai dai ka sake ni, na haƙura da kai, na haƙura da aurenka. Ɗan guntun murmushi ya saki, tana daga tsaye ya jawo hannunta. Wallahi talla ba zance na je ba, tsokanar ki kawai nake yi. Unguwa muka je da Aminu, shi yasa kika ga ban dawo da wuri ba. Ina kuka je da shi? Ya rasa amsar da zai mata. To ni wallahi ko rakiyar zance idan ka bi wani abokin ka, Allah ya isa ban yafe ba. Kamar Allah ya isan ta dage da shi, don haka sai ya fara jawo ta a jiki, wayarsa ce ta katse shi. Kawu ya gani, ya ɗauki wayar a hankali ya saka a kunnuwa cikin ɗari-ɗari ya sallama. Kawun ya amsa ya gaida shi. Kawun ya dakatar da shi da cewa gobe ina hanyar zuwa Kano, saboda haka ka zo ka same ni. To kawu, Allah ya sa lafiya. Ni kake tambaya lafiya? A'a, ya yi haƙuri, ya furta cikin shigewa. Shi kansa sai daga baya ya ga dama bai furta hakan ba. Ya ajiye wayar cikin tunanin dalilin da ya sa kawun ke neman sa. Ya dubi Rukayya da ita ma take ƙuru-ƙuru tana kallon sa. Wani abu ne wai ya faru ne? Ya dube shi, ta dube shi. A'a, me ka gani? Kawu ne ya kirawo ni. Da alamar ransa a ɓace yake, wai gobe na je na same shi. Eh, ni ma ɗazu ya kirawo ni, ya tambaye ni kana ina. Ni kuma na ce kana kasuwa, sai ya kashe. To lafiya? Mujahid ya tambaye sa ransa ba shi da wannan amsar. Maryam na kwance akan sabuwar katifarta ta yi sallah a lokacin da ta ji an yi kiran isha'i, sannan ta kwanta. Tunanin gida da iyayenta ya faɗo mata a rai. Me ya samu baba wayarsa a kashe? Duk lokacin da ta kira mahaifinta tana samun sa, to me ya same shi? Yanzu idan ta kira bata samu ba, anya kuwa lafiya? Haka nan jikinta yayi bata da akwai dalilin, don haka sai ta ɗauki wayarta a daidai wannan lokacin ta ƙara kiransa. Bata yi tsammanin ba, domin ba a fi minti 5 da ba ta kira ba a ɗauka ba. Wayarta ta shiga, sai dai an ƙi a ɗaga. Ta ƙagu ta ji an kama layin, sai ta ji kiran ya yanke. Ta dafa goshi cikin mamaki, ko wani abu ta yi wa mahaifin nata ne? Sai ta ji kiran ta ma manta, ashe ba da layin ta take kiran shi ba, layin da ya santa da shi. Amma jin kiran da ta yi, ta yi saurin ɗauka. Lambar ce, sai dai a wannan lokacin muryar mace ta ji. Maryam, Maryam ce, baba yana kusa? Ta sanar da ita kishiyar mahaifiyarta ce abin da ta ji. Ta ce baya kusa, lafiya? Ina son na yi magana da shi ne, don Allah ki taimaka min, ina cikin wani hali. Tsaki kawai ta ji an yi an kashe wayar, don haka sai ta bi wayar da kallo. Tabbas ko da bata san muryar ta, ta san matarsa ce. Kuma me ya faru? Menene ya yi mata take min tsaki ta hana ni yin magana da abbana? Shiru ta amsa, don haka ta haƙura ta gyara kwanciya. Ko ba komai yau za ta kwana a matsayin ina cikin addinin Musulunci. Ya Allah, ka sauƙaƙa min, ka amshe ni da hannu bibbiyu. Da haka barci ya ɗauke ta, bata sani ba ko gidan bata rufe ba. Ta saba da barin gidansa a can a buɗe, babu ma ƙofar da za a rufe. To jama'a, a nan za mu dakata, sai mu haɗu a shafi na 13. A yi sauraro lafiya.